Wato wannan bashin da ka ba da, wato Allah kenan. A kaga wannan kuskure ne, kuskure ne babba. Abin da ya kamata ka yi, ka bar masa don Allah. Ina fata an gane. Ka bar masa don Allah. In ka bar masa don Allah, Allah zai ƙara maka arziki kuma Allah zai maka buɗi. Tunda ai ka tausaya masa ne, halin da yake ciki yana da buƙatar taimako, sai kaga cewa ba yi da kuɗin da zai iya biyan wannan bashin, sai ka ce to wane bashin nan da nake binka na yafe maka. Kaga zai maka addu'a. Lokacin da ka tashi fitar da zakka, shi ma sai ka zabtaro a cikin zakkan, sai ka ƙara dunkula masa. Kaga wannan ka samu lada, sa'annan kuma ka ƙara danƙon soyayya tsakaninka da shi, sa'annan kuma ka yi taimakekeniya. Tunda asalin zakka wato poverty alleviation shine sirrin da ke cikin zakka. Dalilin da yasa Allah ya wajabta zakka kenan. Haka manzo Allah ya gaya wa Mu'adh bin Jabal lokacin da ya tura shi Yaman, sai ce fa'allimhum anna Allah aftarada alaihim zakata amwalihim tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. Yace idan suka amsa maka bayan tambayoyi da yi, sai ce ka nuna musu cewa Allah ya fallanta zakka a kansu, ana karɓa ne daga mawadata ana ba talakawa, shine asalin zakka. Ina fata an gane. To saboda haka in kai haka ka taimake shi kuma ka samu zumunci da ka kulla tsakaninka da shi, sa'annan kuma darajar ka zai karu a idansa kuma a wurin Allah subhanahu wataala. Kai kuma sai kaga Allah ya ƙara buɗa maka hanyar da kake in kasuwanci ne, sai kaga Allah ya buɗa maka wani hanyar da baka taɓa tsammani ba. In ma'aikaci ne kai, sai kaga Allah ya ƙara bunƙasa maka harkar kasuwancinka. Duk abin da kake sai kaga Allah ya sa masa albarka a ciki.
To malam, akan da wannan magana.
Na'am.
Ya halatta in ce masa to ga zakka na baka amma biya ni bashi na?
Ya halatta, za ka iya ce mai ga zakka. Yana fata an gane. In ka bashi zakka, in ka tambaye shi biya na bashi na, shi kuma yana da zaɓi.
Na'am.
Tunda kai innamal a'malu binniyat. Yana iya yiwuwa niyyarka kana so ka zabtare wani abu daga cikin zakkan nan ne. Allah shi ya fi sani. Sai abin da ke zuciyarka. In wannan ne daman bai dace ka tambaye shi cewa ba ni bashi na ba. Daman zakkan da ka bashi an bashi ne saboda a gusan masa da talauci. To in ya baka kuma mabukaci ne, sai yaya? Ya zauna hannu baka hannu kwarya kuma? Kaga hikimar da ake nema a wajen fitar da zakkan har yanzu ba a dace da shi ba.
Amma
sai dai nauyin ya ragu, amma kuma har ila yau yana da wannan buƙatar. Yana fata an gane. Saboda haka aula dai in ka san ya kai ga wannan halin ka ce ga zakka na baka, bashin da nake binka ni kuma na yafe maka. Eh, akwai hanyar da ake bi wajen samun lada, wajen kuma tawassuli. Kyautatawa ba abin da yake ƙara wa mutum sai daraja da ɗaukaka a wurin Allah. Ina fata an gane. Mutum ne kana bin shi bashi, akwai wasu abubuwa da dalili kai kasancewa ba wai yana da bashi, yana da hanyar da zai iya biyan bashin nan bane. Yanzu Allah ya jarabce shi yana cikin talauci. Idan ka duba wannan ka ce ya Allah, a zuciyarka, wane bashin da nake bin sa na bar masa fi sabilillah, ni kuma ya Allah matsala kaza da nake fama da shi a rayuwata, ya Allah ka warware mu. Ka gani me Allah zai maka kenan.